Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni dan wanka Buhari Sani tare da kai ɗauke da shirin siyasa na Turbar Dimokuraɗiyya. Shiri wanda yake zo maka daga nan gidan rediyo Najeriya FM Pride da ke nan birnin Gusau, gida jihar Zamfara. A yau daga ranar da muke kirgar 11 ga watan Janairu yana nuna kana da kwanaki 20 kafin tsofaffin kuɗin da ke hannunka su daina aiki. Dole ka koma kana aiki da sababbi, idan ma baka da su lalle ka san inda zaka nema. Waɗanda ka taskace ka ɓoye tun kafin yau an ana ta yi kuwa cewa mutane lalle ne su yi iya abin da suke iya yi domin ganin sun rabu da su ko ta hanyar cinikayya ko kuma a mayar a asusun ajiya da ke bankuna. Mai sauraro, wannan tabbas ne. Amma masana tattalin arziki daga gida Najeriya, ƙasashen waje, daga abubuwan da muka karanta na takardun da aka rubuta ko aka wallafa a yanar gizo, yana cewa a shekara 2023 nan da yiwuwar waɗansu ƙasashen za su fuskanci barazanar raɗin rugujewar tattalin arziki. Daga lokacin ne teburin ka na turba sai gaban shi ya faɗi ras. Domin mu kam wannan hasashe da ake ba mu sani ba ko yana da alaƙa da irin canjin kuɗin da ake fatar a yi. Domin mafiyan mutane suka da kuɗaɗe a hannu mutane karkara. Kuma har yanzu waɗansu su sun fi yadda da tabbas ba su darta maha ba. Waya ce nuna maka kuɗin da kake da su za a yi a matsayin lambobi, ka yarda da cewa wai kuɗaɗen da kake da su ne a banki, maimakon abun da suka saba da cewa kuɗaɗen su na a hannunsu a koda yaushe, in ka kashe ka san ka kashe, idan kuma suna nan suna nan. Yanzu an zo da tsari wanda ake so lalle waɗannan kuɗaɗen a fitar da su a mayar da su a asusun ajiya. Daga baya a iya samun na lalurar dole, saura kuma sai dai a riƙa yi daga wancan asusu zuwa wancan asusu ta hanyar yanar gizo. Wannan yasa muka tuntuɓi Dr. Nasir Ja'far, ɗan uwa kuma yaya, wanda teburin ka na turba a yau ma kafin ma ya ji sautin sa ko ya sada ka da sautin, yana taya shi murna zuwa ga wannan babban matsayi da aka taka na ilimi a fannin tattalin arziki, digirin digirgir, da fatar Allah ya ƙara albarka. Mun tambaye shi a yau muka ce ya yake kallon irin waɗannan abubuwa daga nan zuwa can. Na farko, wannan matsala da ake ganin cewa wasu ƙasashe za su fuskanci barazanar tattalin arziki, da kuma a ɓangare ɗaya abubuwa da ake gani na yadda aka zo da tsarin sabunta kuɗaɗe a gida Najeriya, cewa ana son kuma kuɗaɗe su rage yawo a hannun al'umma.
Eh to, yanzu magana kusan abu biyu ne ka yi magana a lokaci ɗaya. Akwai magana ta hasashe da ake na samun matsalar tattalin arziki a duniya a wannan shekara da muka shiga. Sannan kuma akwai magana akan wasu tsare-tsare da suka shafi ɓangaren kuɗi wanda ya sanya gwamnatin Najeriya ta fitar da sabon tsari na canjin kuɗinta, wanda dama ba bakon abu ba ne. An saba a al'ada cewa ƙasashe lokaci kaɗan, wasu sukan ɗauki shekara 4, wasu sukan ɗauki shekara 10, sukan canza kuɗaɗen su akan wasu dalilai. So wannan ba wani bakon abu ba ne, kuma bai da alaka da wancan matsala da ta shafi duniya baki ɗayanta, illa dai cin matsalar duniya ita ma za ta shafi Najeriya wani abu ne daban. So wannan abu da ita gwamnatin Najeriya ko kuma babban bankin Najeriya ya kullo da shi na wannan canjin kuɗi, abu ne wanda za a dube shi a huskoki mabambanta, kuma yana da nashi fa'ida ko mu ci advantage a wurare daban-daban kamar yadda aka saba. Misali kamar ƙoƙarin yaukaka sashe na tsaro da kuma irin abubuwan da mazambata sukan yi na counterfeit, kuma misali su kuɗin jabu, ko kuma irin ya zama canjin kuɗi ya dace da ci gaban da tattalin arziki yake samu a duniya, kuma a tafi da ko kuma ana so ne a ƙara gyara wani ko kuma a ƙara inganta wasu al'adu na al'umma. Ta yiwu ya zama to kila an yi designing, an sanya wasu abubuwa na tarihin ƙasa da sauransu, ko kuma abin da ake cewa kamar controlling ne na inflow na kuɗaɗe da ke shiga da waɗanda suke fita, ko kuma wata ƙa'ida ce ake iya ɗauka wani lokaci wanda za a iya discouraging ko kuma a yi ƙoƙarin dasashe gwiwa ta abubuwan da ake shigo mana su daga waje, sannan kuma a ƙarfafa abubuwan da ake samarwa a cikin gida, wanda wannan yana taimakawa tattalin arziki ne ta kowace huska.
Yadda waɗannan abubuwa ka faɗa ga ku masana, ya kake gani yadda tsarin ya kasance? An yi daidai haka ya kamata a ce kuɗi za su shiga su fita yadda ake ƙoƙarin canza tsakanin tsofaffi zuwa sababbi?
Ni misali a nawa hasashe da kuma wasu masana da na ga sun hasaso misali, so zan iya cewa muna tunanin cewa wannan zai haifar da ɗa mai ido ga matsin tattalin arziki da wannan ƙasa ta shiga na dogon lokaci, ga hauhawan farashi, ga matsalolin talauci, ga rashin ayyukan yi, ga sace-sace da ake ta yi, tunda satan ma ta zama ba irin sata mai sauƙi ba, sata ce wadda za a ce a kawo miliyoyi ne ake ansa a hannun mutane. So ana wannan canjin kuɗi, in ka lura mutane kowa ya kwashi tsofaffin kuɗi.
Aka loda a cikin bankuna, bankunan 'yan kasuwa, commercial bank. To daidai wannan lokaci kuma sai aka sa wata ka'ida ko kuma aka fitar da wata doka cewa ga adadin da mutum zai iya fitarwa a daidai lokaci. So kake tunani yanzu 'yan siyasa ma, yanzu siyasan da iskan nan da ke bugawa na siyasa, da za a iya fitar da miliyan 100, miliyan 50, miliyan kaza domin misali a yi harkoki na kamfen ko kuma a baiwa mutane? Kaga ba zai yiwu ba saboda waɗannan dokoki da aka shigar da su. So akwai advantages da yawa wanda muke gani a gaskiya al'amarin mu a fuskar da muke kallon abun, to zai haifar da ɗa mai ido na ƙanƙanin lokaci da kuma na dogon zango.
Daga ƙarshe ya kamata a ji daga bakinka idan akwai wata kalma ta kwantar da hankali zuwa ga mutane da suka saba da yawo da kuɗaɗe cikin jikinsu ko ajiwa gidajensu. Domin a wannan karo abin da ake nuna, wannan salo da aka zo da shi zai kuma ƙara rage yawon kuɗi a cikin al'umma. Me za ka ce musu domin kwantar da hankali?
Yawan yawo da kuɗi a cikin al'umma ko kuma yawon kuɗi yana haifar da abin da ake cewa inflation, tashin farashi. Lokacin da kuma aka riƙe kuɗi, ka san kana da kuɗin amma an riƙe yawan yawon su, to shi kuma yakan ƙara yaukaka tattalin arziki. So abin da nake iya yanzu ko kiran da za mu yi wa al'umma shine cewa a yi ƙoƙari wannan cashless policy, wato wannan doka ta a ci gaba da hulɗa ba tare da mutum ya riƙa takardar naira ba. Zan iya maka transfer daga wannan aljihu zuwa wannan aljihu, misali daga wannan account zuwa wannan account. So ɓangaren su al'umma ta wa kanta faɗa, ta shiga cikin lokacin da duniya ke matsawa, lokacin da duniya ke ci gaba, a ci gaba tare da mutane. Sannan ɓangaren gwamnati tana da aiki mai yawa na wayar da kan mutanen da suka fito daga bangarori na karkara, yaya za a yi su ma su shiga wannan layi, domin tattalin arziki kuma ce dukiya tana hannun mutanen nan na ƙauye. To nan ne za a samu matsala. Don haka magana biyu ce: su kansu yanzu su yi ma kansu wannan karatun, ta ina ne zan samu mafita, sannan ita kuma gwamnati ina za ta zo ta taimake su ta hanyar wayar musu da kai, ta hanyar sama musu da hanyoyin da za su riƙa cinikayya. Misali ka zo shanu, ka zo sayan shanu kila miliyan 5, to kuma ba ka iya riƙa wayannan miliyan 5 ɗin. To yaya za a yi da wannan kwalbar waya tawa zan murɗa in murɗa kuɗi su shiga cikin wancan account? To wannan kaga yana da muhimmancin gaske, domin an kare su daga yawo da kuɗi da nan a tare ku. Wani abu ne mai muhimmanci kuma mai ɗaci, wanda gaskiya wani gyaran ba za a yi shi ba sai an ji ciwo. So a iya fahimtar ga inda aka fuskanta saboda mutane su shirya ma su ma yadda zamani zai tafi tare da su. Wannan shine abin da zan iya cewa.
Ɗaya da gaske masana tattalin arziki a gida Najeriya kenan, kuma a haifaffen ƙasa gida jihar Zamfara, Dr. Nasir Ja'far, yayin da teburin kan Turbar Dimokuraɗiyya ya nemi albarkarsa akan sha'anin tattalin arziki.